علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A 'yan uwa musulmi, muna muku barka da wannan marece na Narba, 5 ga watan Ramadan, hijira ta fiyayyen talikai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam 1438. Muna wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu arda, wanda yake a shiyar Polo Club a cikin birnin Sokoto, inda muke gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Dr. Malam Mansur shi ke wannan tafsir, sai Allah sa tafiya ta same su a yau saboda rasuwar wani dan rasuwar mahaifiyar wani dan uwanmu da ke karatu tare da mu a nan, Malam Hassan Mu'az. Allah ya wa mahaifiyar rasuwa, kuma sun je ya mai wajen mata jana'iza. Su muna fatar Allah kai su lafiya, mai da su lafiya. Za mu karanta gwargwadon abin da muke iya yi inda karatu ya kwana a jiya, gwargwadon hali, abin da ya sauƙaƙa duka sai mu fassara. Za mu shiga sabuwar sura mai suna Suratul Anbiya, wato surar annabawa. An ambaci kisoshin annabawa a cikinta da yawa, don haka aka sanya mata suna da sunan Suratul Anbiya. Kuma Allah so za mu ga abin da take kumshe da shi in karatunmu ya in Allah ya so. Bismillah, fara mu ga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Lahiyatun qulub.
لاهية قلوبهم. وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
To, Allah subhanahu wa ta'ala ce bismillahir rahmanir rahim. Iqtaraba lin nasi hisabahum, wato hisabin mutane yayo kusa. Hisabin suna tashin alkiyama yayo kusa. Wa hum fi gablatin mu'ridun, alhali suna cikin rabkana, suna masu kawar da kai kuma daga abin da ake karanta musu. Nan usulubin Alquran, Allah madaukakin sarki ya yi unhwani da siga ta fi'ili madi, ya ce iqtaraba lin nas, wato hisabin su ya zo. Amma ga Hausa idan aka ce abu ya yi kusa, to bai zo ba kenan. Don haka in da za a yi larabci wanda yake abin nan na magana, sai dai ka ce ya ribu, ba ka cewa iqtaraba lin nasu hisabuhum. To wannan usulubin Alquran Allah ya unwani da shi wurare da yawa a cikin ayoyi. Wannan don ya nuna cewa abin nan da an ka faɗa lazimun labudda, wato tabbas zai faru. Don haka an kai unhwani da sigar mali kamar abin gashi ya zo. Kamar inda Allah ya ce ata amrullahi fala tasta'jiluhu, al'amarin Ubangiji ya zo gashi kuna gani, fala tasta'jilu, kada ku yi gaugawan neman zuwansa. Alhali kalmar tasta'jil ba amfani da shi iza kana illa iza kana lam yuhdis ba'du. Amma don haka sai Qur'ani da ya amfani da ata amrullahi sai ce fala tasta'jiluhu, don ya nuna abin tunda Allah ya faɗa zai zo zai zo. Ba irin abin nan na abin nan talikai ba ne wanda yake su ba su da ikon su faɗi irin wannan magana, su ce abu ya zo alhali bai zo ba. Saboda mi? Saboda Mallakar zuruf na sa wannan abin ya zo baya ga hannunsu, ga hannun Allah yake subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah ke cewa ga wata aya, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika gadan, suka ce illa an yasha Allah. Kada ka ce zan aikata abu gobe, ko ya an jima abu kaza zai faru, ko jibi za a yi kaza, sai idan Allah ya so. To nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana da ikon ya ce abu ya zo tun bai zo ba, don ba wanda ya isa ya hana shi abin ya faru idan yana son ya faru. To irin wannan ne Allah ya ce iqtaraba lin nasi hisabahum, hisabin mutane ya zo gashi, amma duk da haka wahum hi gablatin, su suna cikin wata irin rabkana, ana ta musu gargaɗi amma ba su kula, ba su ganewa. Malamai na cewa nan da aka ce iqtaraba lin nasi hisabuhum, wani irin hisabin su ne ya zo wanda ka cewa gashi ya zo. Malamai na cewa na ana nuhin mutuwa, wato mutu kullu insan, mutuwar kowane mutu, ko kuma mutuwa da gaugawa, wannan ya mutu yau, jibi wancan ya mutu, gata wannan ya mutu, jibi wannan ya mutu, shi ma alamu ne na alkiyama. Domin duk wanda ya mutu to alkiyama ta tsayu. Ashe kenan alkiyama ta zo, in ba ta zo gare ka ba ta zo ga wani, ko ta zo ga wancan za ta zo gare ka kai ma. Don haka aka ce kenan iqtaraba lin nasi hisabahum, hisabin ya zo. Idan mutum ya mutu ba sannan za a mai hisabi ba, a mai sakamako, wannan aljanna wannan wuta. A'a, saboda mutuwa ita ce sababi ga hisabin, kuma duk yadda ka daɗe bayan ka mutu za ka tashi a ma hisabin. Don haka ce iqtaraba lin nasi hisabahum. Wasu kuma malamai na cewa hisab a nan shine alamu na abin nan zowar alkiyama. Allah zai ya bayyanar da alamun muka da yawa da ke nuna lalle alkiyama ta yo kusa, amma mahi yawan mutane ba su kula da waɗannan alamun, sa'o'in ba su kula da su. Don haka idan ka dibi ayoyin Alkur'ani da yawa, akwai surori da yawa waɗanda Allah ta unhwani da cewa alkiyama za ta tsaya ko alkiyama ta zo. Wasu kuma suna nunawar ba wanda ya san lokacin zuwan wannan alkiyama sai shi. Wani ma lokaci aya za ta gwada ma kamar gata ta zo, kamar inda yake cewa fa hal yanzuruna illa sa'ata an tatiyahum baghtatan, ba su jiran komi illa alkiyama ta zo musu baghtatan bisa ga abke, sawa'an sun shirya sawa'an ba su shirya ba. Sai Allah ya ce faqad jaa ashratuha, alhali sharuɗinta duka sun zo. Menene sharaɗin alkiyama a nan? Shine alamomukan alkiyama. Malamai suna kasa alamun alkiyama kashi biyu: akwai alamatul kubura, akwai alamatul sugura. Akwai manyan-manyan alamu, sannan akwai ƙanana. Waɗanda suke waɗannan manya ba su zowa sai ƙananan sun gama bayyana. Kuma riwayoyi da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai ingantattu sun zo suna bayanin alamun tashin alkiyama. Kuma malamai da yawa sun rubuta littattafai masu yawa game da asharatu sa'a, kadiman wa hadisan. Akwai littattafan magabata, akwai na mutanen zamani. Akwai wani littafi, Mawsu'atu Asharatu Sa'a, littafi ne wanda ke mai muhimmi, mai shi ya tara dukkan wata riwaya ta zo game da alamun tashin alkiyama, sawa'an babbar alama ce ko ƙaramar alama ce. Sannan hadisai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna gwada mana cewa wato akwai alamummukan da ke idan mun gane su to mai tattalin cewa alkiyama tana nan, abin nan tana kusa ga bayyana. Mahi shaharar hadisi wanda yake kowane ku ya sani, akwai hadisin Abdullahi, hadisin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu arda, cewa Jibril ya zo a cikin suran mutum ya mai tambayoyi. Ya tambaye shi game da al-islam, ya tambaye shi game da iman, ya tambaye shi game da al-ihsan, sannan ya tambaye shi game da alkiyama. Ya ce yaushe za ta tsayawa? Sai manzo Allah ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda aka tambaya ita bai sani bisa ga wanda ya tambayar ba. Wato da ni da kai duka mun yi tarayya cewa ba wanda ya san lokacinta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Amma sai ya tambaye shi ya ce to faɗa mini alamun mukanta. Sai bayyana mai alamun mukanta, cikinsu ya ce an talidal amatu rabbataha, kaga kuyanga ta haihi ubangijinta, ta haihi mai gidanta. Wannan yana da ma'anoni da yawa a wajen malamai. Idan ka karanta za ka suna cewa bayi su yawaita har a sai kuyanga a take ta ta zo ta haihi abin nan shugaba gare ta. Wasu kuma suna cewa a'a, wato lokaci ne zai yi tsawo wanda yake wanda ba kowa ba zan shine kowan, bisa ga dai alamuka ga sunan a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ya faɗa mai kuma wata alama Ya ce wa an tara hufata al'urata al'alata ri'a'isha ya tatawaluna fil bunyan. Sannan zaka ga marasa takalma, wato kai gaya ne ga talauci, kai gaya ne a ce mutum bai da koda takalmin zai tafiya, sannan ba tuwahi, huntu ne, kila taggo guda gare shi ko wando guda gare shi. Sannan makiyayan tumaki ne a ƙauye, sai sun yi abin nan jingar kiwo a basu ƙiraɗi guda ko sisin kwabo ko ahu ko kwabo ko nayi ko sisi ko sitta. Waɗannan duk lissafin kuɗin da ne, kila baka san su ba ko? Ka san ahu da ƙida na farko a ce 100 shine, sannan kwabo, sannan ahu, sannan kwabo 2, sannan kwabo 3 ko sannan taro, sannan sisi, akwai nayi, akwai sitta, akwai biyu ba taro, sannan akwai sule. Sule, sannan a ce dala. Dala ita a ƙarshen kuɗi gaba ɗaya. Dala mai daddale magana, sule 2 shine dala. Bayan tsammanin ta kai naira, ba ta kai naira 2 kenan ko? Dala ta kai naira 2. To da ba kuɗi manya sai dala. Ina tuna ko yaushe wata rana ina firamare na taɓa cintar dala. Ni zo da ita gida aka gama ni da wani mutum, aka ce sai na je na gwada na ɗauke ta, don ba yiwuwa dalar ta ɓace. Muka yi ta biyar hanya muna tambaya, ina kuka, wanda aka gama ina tambaya wa ya dadda dala, na cewa dala ina ya ba ta faɗuwa. Sule 2. So za ka ga waɗannan mutane waɗanda suke ra'asha ana jinga da su sisin kwabo, sun dawo a cikin birane sun zan su ne manya. Shugabanci ga hannunsu, tattalin arziki ga hannunsu. Sannan ya taɗawa luna hilbunyan, suna tsawaitawa ko suna jayayya ga tsawaita ginoni. Idan wannan ya yi gina, wannan ya zo ya wadda ta wuce shi. In wannan ya filaza gajera, wannan ya doguwa, haka ne. Ba su da wani abu na jayayya sai ga gina kawai. To in kaga wannan akwai alamun tashin alkiyama yayo kusa. Riwayoyi da yawa wasu na nuna cewa ta ƙarubu zaman, lokaci ya taƙaita. Ta ƙarubu zaman ma'ana biyu gare shi, yakan yayu zamanin ya taƙaice bizzat, shine awoyin su taƙaita. Kuma wannan akwai hadisi sahih cewa shekara ta koma kamar wata, wata ya koma kamar sati, sati ya koma kamar awa, awa kamar kyastawa a shana. Nan da nan da kayi a zuhur sai magari sai la'asar, da kayi magari ji wannan yau azumin mu 5 kamar abin da aka fara jiya. An takaici. Wasu na cewa nan kuma takaicewar zamanin ma'anawi ne, ya zan a da inda yake fage ne mai faɗi kafin ka kai can sai ka wahala, sai ɗan lokaci kaɗan yanzu ka isa a can. A da ina tunanin wanda ya kai shekara 70 ko 70 ko ya 80 zai san sadda ba abin hawa a garin nan, kila duk garin nan ba mota 3 ko 4. Sannan yaran da ke wannan lokacin ba su tunanin abin nan ƙyauye tahiya, sai a ce ma yaro zan aike ka a ci da ƙasa, bai jin wani wuya. Bale nan daga abin nan, bale da irin shi mu zuwa farfaro ba komai ba ne, nan take mutum ya zo ya dawo. To za a taƙaice ƙasa sai ta koma 'yar kaɗan, inda yake da nisa ya zan kusa. Yau in ka tashi za ka je Makka, in ka shiga jirgi iyaka tsololuwar ta ka awa 5 ka sauka a Madina. Amma a zamanin da ya wuce ta shekara 7 ce, ka tafi ka dawo shekara 7 za ka yi, sai an manta da kai. Idan ka bar mace da ciki sai ta haihu ka dawo ɗanka ya tambayi wane ne wannan. To wannan taqarubu zaman yana cikin alamun tashin alkiyama, manzo Allah ya faɗi shi. Sannan akwai alharaj, kashe-kashe, kisa, wanda ya kashe da wanda aka kashe, ko wanda ka tambaya bai san dalilin kisan ba. Shi wanda aka kashe da ka tar da shi ka ce me yasa wani ya kashe ka, bai san dalili ba. Shi da ya kisan in ka tambaye shi don me ya kashe wani, bai san dalili ba. Kisa ya watsu, yana cikin alamun tashin alkiyama. Sannan akwai iqa'i shuh, a sanya rowa a cikin tunanin mutane, zukatan mutane. Rowa, kowa abin da yake tunani kawai kansa. To da duk al'umma ta komo ɗaiɗaikunta ya zan ba su tunanin komi sai kansa, kowa yana tunanin kansa, to al'umma ta roshi. In kana dibin maslaha kanka kawai, baka dibin maslaha al'umma, to shikenan ba al'umma. Amma abin da ar tsari na al'umma, to ka dibi maslaha al'umma.
In kana da dukiya, gwargwadon hali ka yi taimako, kowa gwargwadon ƙarfinsa, to sai ga jama'a sun wadata. Amma ya zan duk abin da aka gare ka sai dai ka ɓoye kuma ka biɗi ƙari, ba ka iya ba wani, to shi kenan, wannan rowa kenan. Allah ya tsare mu daga rowa. Sannan akwai fitinar duniya. Fitinar duniya kuma ita yawa gare ta. Wani a fitine shi ta mulki, wani a fitine shi ta dukiya. Ga su na fitinoni da yawa ba iyaka, wasu mata, wasu almal, wasu shubhohi, wasu yawan ƙarya, kasaratul kazib. Har dai wannan lokaci wannan ya fi komi yawa, kasaratul kazib. Ko ga waya za ka gani, ga Facebook ana ta watsawa, ga Twitter, ga wane ne. Wani bai da tabbacin labari sai ga ya watsa shi kawai, ko ya kirkiro ƙarya ya watsa. To da wanda ya ƙarya ga Facebook, da wanda ya ƙarya ga Twitter ko ga WhatsApp, ko ya ƙarya ta abin nan bayyana, duk ɗaya ne, zunubin su guda. Baka cewa a wai na don in wasa ƙwaƙwalwa ko wannan, duk ƙarya ce, kai sunan ka makarici. Don abin da za ka rubuta ka tabbatar da kana da yaƙininsa. Sannan kuma ya zan kada ka zan mai son watsa ɓanna. Da yawa ne ga mutane da yawa sukan watsa ɓanna. Wani sai ya watsa wai ga wata mata ta taka Alƙur'ani ta saka wahunta ko to me ka ribanta ga watsa wannan? Kana son ɓannar ta watsu kenan, kana son wanda bai ga ɓannar ba ya gani. Irin wannan da ya shiga gare ka, ka shahe shi. To Allah ya tsare mu. To Allah ya ce abin nan alkiyama ta yo kusa, kuma mutane sun rabkana, suna cikin wani irin rabkana, mu'ridun, suna masu kau da kai, ba su tunani. To Allah ya tsare mu. Ci gaba. Ma yatihim, ma yatihim. Allah ya ce ma yatihim min zikirin, su waɗannan mutane masu kau da kansu, ma yatihim min zikirin, wani tunatarsuwa daga annabi bai zo musu, min rabbihim, daga ubangijinsu, muhdisin, wanda yake sabo, ba su san shi ba. Wannan ita ce fasara mai kyawu. Ma yatihim min zikirin min rabbihim muhdithin, wato wani abu wanda hukumci wanda ba ku sani ba ya zo musu, sabon hukumci. Abinda a sabo gare shi, abinda ba su iske uwaye da kakanni na yi ba. Don haka duk abin da ya zo, su ma'auninsu uwayensu da kakanninsu. Idan uwa da uba ba su yi ba da kakanni, to shikenan, ba komai ba ne. Ta tun zamanin su mallam wani mu saba da wannan ba, wannan karatun zamani ne. To wannan ba harka ce mai kyau ba. Wanda ita ce fassara mai kyau. Akwai wata fassara wadda yake mahiya mutanen bid'a ke yi, kamar Mu'tazila, Jahmiya da sauransu. Suna fassara cewa ne inda Allah ya ce ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdasin, wai Qur'ani shine muhdas. Don haka suke cewa kenan Qur'ani makhluq ne bisa ga wannan ayar. To wannan fassara ce wadda abata da kyau kuma mai muni. Sannan a imma magabata da yawa a cikin littafin su bata ta, kamar irin akwai rawayoyi da yawa a cikin Al-Ibanatul Kubra na Ibn Battah. Akwai ma sun rubuta littafai musamman khasatan game da wannan. Akwai Ar-Radd ala Zanadiqa wal Jahmiyya na Imamu Ahmad ibn Hanbal, littafin da Qayyim jiddan. Ɗalibin da bai same shi ba ya same shi ya karanta, zai amfana ƙwarai. Ya yi magana wannan aya a cikin wannan littafi, kuma ya kore duk shubuhohin da 'yan bid'a ke kawowa daga Mu'tazila da Jahmiyya da Asha'ira. Su abin da dalilin su na su kore wannan cewa ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdasin, cewa Qur'ani shine muhdas a nan, wai saboda Qur'ani ba maganar Allah ba ne a wajen su. Dalilin su saboda yana da harfi, yana da sauti. Duk abin da ke da harfi da sauti to ba maganar Allah ba ne, don Allah shi maganar sa ba harfi ba sauti. Wannan karatu za ka gan shi a cikin littafan ƙasar nan da yawa, irin su Ida'a, Addujanna, da irin Jawharatut Tauhid da shuruhu nasu. Za ka ga suna haɗin wannan magana cewa maganar Allah ba ta da harfi, ba ta da sauti. To idan ya zama maganar Allah ba ta da harfi, ba ta da sauti, ya za ka yi da wannan Qur'ani daga hannunmu? Bismillahir Rahmanir Rahim, me ya taru a nan? Ga harfi, ga sauti, ga ba, ga sin, ga mim, duk ba harfi ba ne? In ka haɗa suka ce bismillah, me sauti ne. To ina za ka aza wannan? Don haka nan kenan Qur'ani ko ya zama maganar Jibrilu ko ya zama maganar annabi ga aqidar su. To wannan aqida sahihiya inda Ahlus Sunna wal Jama'a, su sun yarda maganar Allah tana da harfi, sannan tana da sauti. Bismillahir Rahmanir Rahim maganar Allah ce. Alif Lam Mim Sad maganar Allah ce. Ta ha maganar Allah ce. Suna da harfi kuma ga sauti na ta ha ya bayyana. Sannan ruwayoyi da yawa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo waɗanda ke nunawar wannan.
Akwai riwaya mashahuriya wadda manzo ke cewa man qara alquran falahu bi kulli harfin ashara hasanatin. Wanda ya karanta alqur'ani yana daga kowane harfi guda yana da ashara hasanatin, abu mai kyawu 10. Sai mu fassara da Hausa mu ce lada 10 don ita ta bayyana. Kana da lada 10 kowane harfi. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, amma inni la aqulu alif la mim harfun, ba ina nuhin alif la mim harfi guda ba, ba shi nake nufi ba. Alifun harfun, wa lam harfun, wal mim harfun. Don haka wanda ya ce alif la mim harfi nawa ya karanta? Harfi 3. Yana da lada nawa? 30. To haka kowane harfi guda na Qur'an kana da lada ko maka karanta shi. Mu ɗauki masallan, mu ce mu ɗauki wata sura guda, mu ce idan mun karanta suratu Yasin wal Qur'anil Hakim, harfi nawa ke gare ta? Tana da harfi kusan 6,000. To kowane harfi kana da lada 10, lada nawa kenan? 60,000. Ka tabbata? A to. Eh? Zero ɗin za ƙara ko? Shi kenan. Akawuntan ne kai halan? Eh? Wato sun saba da ƙara zero yawwa. To yana da lada 10. Kaga gashi nan ya ƙarara manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama cewa man qara'a fil qur'ani harfan. Ashe da maganar Allah ba ta da harfi, manzo Allah bai faɗin wannan. Da ba ta da sauti, da manzo Allah bai faɗin wannan. Wannan ba aqida ce mai kyawu ba. Sannan Ali ibn Abi Talib an rawaito gare shi da isnadi wanda ke ingantacce yana cewa man kafara bi harfin min alquran faqad kafara bihi kullu. Wanda ya karyata ko ya kafirce ga harfi guda na alquran, to kamar ya kafirce mu alqur'ani gaba ɗaya. Wannan dai ya nuna cewa qur'anin nan akwai huruf a cikinsa, kuma wannan hankali tabbatacce yana gwada ma wannan. To sannan wajen saut, suna cewa Allah yana magana ba harfi ba sauti. Don haka lokacin da ya magana da Musa, inda ya ce wa kallama Allah Musa takaliman, sun ce Musa ya ji maganar Allah ta kowane gehe. Nan wadon su kore cewa Allah yana sama ko yana gabas ko yana yamma ko ina wai ya jiya. Sannan kuma ya ji maganar ba harfi ba sauti ba wane ne ba wane ne. To wannan hankalinka ma a ce ma an yi magana, amma kuma maganar nan ba ta da harfi ba ta da sauti, ya za ka fahimce ta? Ba a yi ta ba. Wannan ahlul kalam suna da irin waɗannan maganganu da yawa. Akwai abin nan wasu aƙidu guda uku nasu suke kira, me suke kiran su? Waɗanda adda wuyar ganewa ko da gare su. Abin nan suna ce kamar a ce Allahu mawjudun bila makan. Allahu mawjudun bila makan. Allah akwai shi amma bai da wurin da yake. Ba wuri amma akwai shi. Wannan shin korewa ne ko tabbatarsuwa ne? Korewa ne. Yana cikin ɗaya kenan. Sannan na biyu su ce sun yarda cewa ana ganin Allah, ana ganin sa amma ganin nan bila makan. To ya za a gan shi bila makan? Sannan yana magana, magana ba harfi ba sauti, ya za a yi ta? Yau suna kiran su mushkilatut tauhid. In kana karatun littafin abin nan mushkilatut tauhid, domin ko su kansu sun kasa walwale waɗannan matsalolin guda uku. A ce magana ga ta kana da magana ce amma ba ta da harfi ba ta da sauti, sifanta mai ita bai ba ta sifantuwa. Ka ce ka yarda ka imani za a ga Allah, amma za a gan shi ba sama ba, ba ƙasa ba, ba kudu ba, ba arewa ba, gabas ba, yamma ba. To ina za a gan shi? Ba a gani ne kenan. Don haka mu'tazilawa sun kahi su hankali a nan. Mu'tazila suka ce ma asha'ira, in kun yarda kun yi imani, mu mun ce ba a ganin Allah duniya, ba a ganin shi lahira, in ji mu'tazilawa. Ko kun ce ana ganin sa amma kuma bai da guri. Ce to wannan hujja ta ko ƙaramin yaro sai ya muku dariya kanta. Kuma wannan gaskiya ne. Sannan na uku wannan ka ce Allah yana magana amma bai da harfi, magana sa ba sauti. To sannan a wajen maganar sauti akwai hadisi thabit wanda ke ya inganta, Albani ya inganta a cikin as-sahiha. Manzo Allah na cewa idza takallama Allahu bil wahyi sami'a sautahu Ahlus sama. Idan Allah ya yi magana da wahayi, wani umarni, sami'a sautahu Ahlus sama, duk Abin da ke halittun da ke cikin sama za su ji sautin Allah. Ya manzo Allah zai sifanta annabi da wannan idan wannan ya koru gare shi? Yana yiwa? Ba yiwa. Sannan akwai hadis daga Abdullahi ibn Unais wanda yake cewa ya hashurullahu al-ibad fa yunadihim bi sautin yasma'ahu man ba'uda kama yasma'ahu man qaruba. Yana cewa ana al-maliku ana dayyan. Ranar alkiyama idan Allah subhanahu wata'ala ya tara halittu gaba ɗaya, yunadihim, zai kiraye su. In ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam, zai kiraye su bi sautin, in ji manzon Allah, bi sautin, da sauti. To kai ka ce Allah bai magana da sauti, bai magana da harshe. Yasma'ahu man ba'uda, wanda an nesa zai ji wannan sauti, kama yasma'ahu man qaruba, kama wanda aka kusa zai ji. Wanda an nesa bai cewa ban ji ba. Wanda a kusa bai hin wanda an nesa jin abin da Allah ya faɗa. Ranar alkiyama haka Allah zai yi, kuma ya ce ana malik ana dayyan, ni ne adda mulki a yau, ni ne sarkin kowa, ni ne mamallakin kowa. Ranar alkiyama haka zai faɗa. Bukhari ya hidda wannan hadisi a cikin Adabul Mufrad da isnadi wanda yake hasan. To su waɗannan mutane masu kawar da kansu idan a ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce, in abu ya zo musu wanda ke ba su sani ba su karyata shi muhaddisin. Allah ya ce illastama ce idan sun saurare shi, abin da ake karanta musu, wahum yal'abun, sai hagan suna wasa. Wato duk abin da ka karanta musu na Alqur'ani, na ayoyin Allah, bai sa su imani, sai dai su yi wasa. Lahiyatan qulubuhum, zukatan suna izgili da wannan abin. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, suna izgili, ba sun saurara gaba ɗaya, ba sun su ji. To duk wanda kaga zuciyarsa ko tunaninsa ko hankalinsa bai son a karanta Qur'ani, bai son ya saurari karatun Qur'ani, bai son ya saurari wa'azi, to yana cikin waɗannan mutane. Zuciyarsa ta bushe, ta lalace. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa asarrun najwal ladzina zalamu. Ba ma wannan kaɗai ba, waɗanda sun kai zalunci daga cikinsu, wa asarrun najwa, sai su sirranta ɓoye suna ganawa, ya za mu yi mu ɓata abin nan da Muhammad ya zo da shi? Ya za mu yi mu ɓata Ƙur'anin da ake karantawa? Ya za a yi mu kange mutane daga saurarensa? Ya za mu yi mu hana ya watsu? Kamar da Allah ya ce wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Waɗanda ba su yi imani ba, idan ana kanta Alqur'ani sai su ce ku yi ta wasa, ku yi kiɗi, ku yi rawa, ku yi ƙwallo, ku yi ta wane ne, ku hana a saurara, la'allakum taghlibun, la'alla za ku rinjaya. Idan Qur'anin nan bai tasiri a cikin zukatan mutane ba. To su kuma waɗannan in sun ka sirranta za su yi sirri su ce to ya za mu yi bata Alqur'ani? To cikin hujjojin sai su ce hal haza illa basharun mislukum, ai wannan da ke karanta muku Qur'ani ko shi Muhammad da ya zo muku da Qur'ani bai zamo ba illa basharun mislukum, hace mutum ne kamar ku. Ya za ku bi dan mutum dan uwanku? Ya za ku bi shi? Ya za ku yarda cewa ya hi ku har ya zo da abin da ba ba ku ba? Kaga wannan shubha ce, shubha ce, kuma wannan shubha har yanzu akwai ta ga wasu mutane. Ya za a ce wane ya yi karatu har ya koyi yana hasar Qur'ani, ni ga tare mun ka tashi. To abin nan dalili ne. Wani malami a cikin garin nan, Malam Mai Katur, ya daɗe da rasuwa shekara kusan 70 ko 80 suka wuce, yana waƙa yana aibanta irin waɗannan mutane masu ƙin karatu. Yana cewa cikin hujjarsu, ku ji ni da wani tare mun ka tashi, ce ba sharaɗi ba ne zaman ka tabke. Yawwa, kai ka tabke ka ƙin karatu, shi ya tashi ya karatu, sai Allah ya hana mishi. Idan kana son ka zan irin su, tashi kai ma ka yi karatu. Sai su ce wannan mutum ne kamar ku, wato basharin mislukum, mutum ne dan uwanku. Nan kamar suna musun cewa kenan wanda an mutum ana saukan mai da wani abu wanda zai zama hici daga sauran jama'a. To cikin ganawar sai su ce hal haza, ai wannan Muhammad ko mai karanta Qur'ani bai zamo ba illa basharun mislukum, face mutum ne kamar ku. Afata tuna sihira wa antum tubsirun, za ku yarda ku zo ma sihiri alhali kuna da hankali kuna gani karara? Mutum irin ku ya zo ya ce ai mai wahayi, ya shi ya karatu, wane ne ku bi shi? Su suna ganin wannan sihiri, wato suna ganin mutum bai ba a yaba mutum wata abin nan, wata ɗaukaka za ta yi su. Kamar wata aya cikin Sad Allah ke cewa wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum Wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab. Suna mamaki mai gargaɗi ya zo daga cikinsu, a ce an zaɓi mutum an saukan mai da wahayi. Suna mamakin waɗannan, suna mamaki akan wannan. Ha waɗanda suna kafirta suna cewa hadha sahirun kadhab, ai wannan mai sihiri ne makareci, yana sihiri ya ƙwace ganinku, ya raba ɗa da uba, ya raba mata da miji, ya raba ɗan uwa da ɗan uwa. Wannan ƙasar na ayatan wannan dori sadda an ka fara da'awar sunna, sai a ce ana dafa, ana sa, ana zuba rubutu cikin wake a ba mutane, ana wane ne, duk an yi wannan a da. Ce da ka saurari su sai ka biyu sihiri suke, alhali ba sihiri, saula ce ta gaskiya. Allah ce, manzo Allah ce, shikenan, ba magana sihiri a cikin wannan. Wanda adda gaskiya bai buƙatar wani sihiri ko wani magani. Shi sa kake ganin duk wanda Ahlus sunna, littafan Ahlus sunna duka ko ina ana iya karanta su. Qur'ani na ga nan ko ina muna iya karanta, Bukhari muna iya karantar da shi, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, duk littafan sunna na aqida ko ina ga suna ana karatu. Amma ba dan bid'ar da ka iya ƙarfin halin azal littafi ne ya karantar da shi, bai iya. In ko ana iya, bismillah. Kaga bai buƙatar boyo, ba sihiri ba ne, gaskiya ce. To Allah taimake mu. A cikin Furqan Allah ya ce wa qala zalimun in tattabi'una illa rajulan mashura. Duk dai su sifanta annabi ko mai karatun gaskiya da cewa shi mai sihiri ne, an yi mai sihiri ya sihirce mutane yawa ne. To duk wannan ba gaskiya ba ne, yana cikin na farko kenan. Qala, sai Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce rabbi
قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
Qalu argasu ahlam.
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
To sai Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam qal rabbi ya'lamul qawla fis sama'i wal ard. Faɗa musu ko ka sani Ubangiji na ya alamul qawla, yana sanin zance fis sama'i wal ard, a cikin samai da kasai duka. Ba ya sani ba, yana sani da sadda abin da suke yi da abin da za su yi nan gaba da abin da ma wani su za shi har tashin alkiyama. Duk abin da ake faɗa a cikin sama ko a cikin ƙasa na magana, to Allah yana sani ne. Kafin a hurta yana sani, kafin ka yi zance ya san abin da za ka faɗa, kuma kana faɗi yana jin ka. Don haka nan ko sun sirranta sun yi tasirin su, Allah yana sani. Wa huwa sami'ul alim, Allah shi an mai ji kuma al alim shi an masani. Ai bi kulli ma'lum, dukkan abin da suke karantawa ko suke faɗi ko wani abu wanda ya kamata a sani, duk Allah ya sani, bai ɓoye mishi. Bal hujja ta biyu, bari ƙalu sun ka ce alghasu ahlam. Bayan sun ce shubha ta farko cewa annabi basharun mithlukum, sun ga wannan bata yi tasiri ba, ko kuma kamar suna ganawa ne, don Qur'ani ya ce mana wa asarrun najawa, kamar sun yi mite sun ce to ya za mu yi mu hana da'awa annabi ta watsu. Wani ya ce mu ce mutum ne dan uwan mu kada mu bi shi. Ce to ai wannan hujja ba ta da ƙarfi. Wani ce to abin za mu yi mu ce algasu ahlam, abin da ke karantawa yaya yaya maholki ne. Wato bal qalu algasu ahlam, kuma suka ce yaya yaya maholki ne. Shi Qur'anin nan da Muhammad zo da shi algasu ahlam, wato abin nan ne, algas jam'i ne da digis, wato dame wanda ake tara kara, me sunan shi? Shine dame ko? Dame, amma kuma wanda yake ya hada abubuwa da yawa, ba dame iri guda ba. In ka yi damen kara ko damen dawa ko damen wane ne, ba shi ake nufi ba. Dame wanda ya hada kwashe-kwashe, ka hada abin nan karan dawa da karan gero da karan abin nan masara da kunnuwan maiwa da wane ne duka kayi, to su ne algas ahlam. Wato yayaye ne kawai wanda shi kima yana faɗa bai sa abin da yake faɗa ba, abin da bai da ma'ana, bai da tawili. Kamar yadda mutanen Yusuf lokacin da sarki ya tambaye su bayan ya mafarki, ya ce ya ayyu hal malau abtuni fi ru'ya in kuntum li ru'ya ta'burun. Ya ku mala, ya ku manyan mutane, ku yi min fassarar mafarki na da ni idan kun kasance masu fassarar mafarki. Mi suka ce? Qalu argasu ahlam, ay ya mafarki ne. Wa ma nahanu bi tawilil ahlam bi alimin, mun ba mu zan mallamai masana ga fassarar yaya mafarki ba.
Shine ahlam, mafarkin da bai da ma'ana. Shari'a ta kasa mafarki kashi nawa? Uku. Akwai mafarki shine algasu ahlam, irin yaya mafarki wanda abin nan bai da ma'ana. Sannan akwai ar-ru'ya, wanda ke shi labari ne wanda Allah ke ba abin nan masoyinsa a cikin mafarki. Sannan akwai na uku, labarin zuciya, wanda ka kwanta da abu kai mafarkinsa, wannan kai labarin kanka ne. Yawwa, wannan su ne mafarki kashi guda uku. To suka ce algasu a halamin, abin da annabi ke karantawa yaya mafarki ne. Kai bal balibtarahu, a'a, shi ma ya kaga shi da kai ne. Wato hujja ta nawa kenan? Hujja ta uku. Kamar suna ganin wancan cewa basharun mislukum baya tasiri, sun dawo sun ce algasu a halamin kuma baya tasiri, don sun san annabi ba makaryaci ba ne, ba mai yaya ba ne. Ko sun faɗa za su ga wasu za su girmama annabi, ce a'a, bai kamata a ce Muhammad ya zo da wannan ba. Balibtarahu, a kai shi ya kago shi da kai ne. Ku faɗa musu wannan, ku ce shi ya kago, ai min tilqa a nafsihi, shi ya zauna kawai ya yi tunani ya kago mu Qur'ani ya zo. Wannan duk a kange mutane daga sauran Alqur'ani. Bal huwa sha'irun, wasu ka ce a'a, mu ce waƙa ne kawai, sha'irun mawaki ne. Sun yi amfani da wannan kalma cewa sha'ir saboda a zamanin jahiliya waƙa tana cikin hanyoyin samun ɗaukaka ga Larabawa. Ba ma wata hanya wata kai ɗaukaka kamar waƙa. Idan ƙabila na da mawaƙi a cikinsu wanda ya shahara, to wannan ƙabila za ta samu ɗaukaka, sannan za a yi tsoronta, ba a taɓa ta, domin ana tsoron baki, suna tsoron baki, abin nan a yi zambo a soke su. Za ga ma za a ta kawo musu kyauta, a kawo musu abinci, a kawo musu kuɗi, ana ba su, wato kamar hanci ne, kada mawaƙin ya yi waƙa ya soke waccan ƙabilar. Da haka suka ce ma annabi nan sha'irun, mawaƙi ne, ya yi wannan ne don ya samu girma ya kawo ma 'yan uwansa Banu Hashim. In haka nan ne, to faliyati bi ayatin, shi zo da wata aya, faliyati na bi ayatin, ya zo mana da wata aya. Ba wai ya zo mana da ɗumi ba kawai, a'a, ya zo da aya da irin annabawan sun ka shuɗe gabani ne suka zo da ita. Ai Musa ya gabace shi, an ba shi sanda. Saleh ya gabace shi, an ba shi taguwa. Isa an saukan mai da ma'ida, abinci daga sama, ya kawo mana irin wannan muci. Duk wannan da a ɗauke hankalin mutane daga saurari. Domin Allah ya ce, ci gaba.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
To suka ce faliyati na bi ayatin kama ursilal awwalun, in haka nan ne zo mana da aya kamar irin waɗanda an ka ba annabawan da sun ka shuɗe. Ai mun ji labari, domin su ba malamai ba ne, kamar Qur'ani zai zo nan gaba ya ce musu fasalu ahlul zikri in kuntum la ta'lamun, domin su jahilai ne, wawaye ne. Muna jin labari ga abin da ka ba littafi gabanin mu, Yahuda suna faɗa muna cewa annabawa an ba su abin nan mu'jiza, an ba Musa sanda, an ba Isa wannan, an ba wane ne, to ya zo da irin wannan. To sai Allah ba su amsa, ya bayyana mu cewa wannan tajriba ce wadda yake ta gabata ga al'ummomin da sun ka shuɗe, ba su yi imani ba, an halaka su. To su idan wannan ta zo ba su yi imani ba, za a halaka su. To Allah bai nuhin halaka su ba, haka ba zai kawo musu wannan ayar ba. Don haka ya ce ma amanat qablahum min qaryatin, ba wata alƙarya ta yi imani gabanin su wadda an ka sauka ma irin waccan ayar, a halakana ha, mun halaka ta, saboda sun bi da kawo ayar ta zo ba su yi imani ba, Allah ya halaka su. A fahum yu'minun, su za su yi imani idan mun kawo musu wannan aya, su ba mu wannan tabbacin? Ko kuma a fahum yu'minun cewa kenan su ba za su yi imanin ba, don waɗanda ke gabanin su sun biɗa kuma ta zo. Saleh mutane sun ce masa, idan kana son mu yi imani da kai, wannan dutsen gashi da kusa gare mu ya tsage ya yi ciki kamar yadda taguwa ke ciki ta haihu, kamar taguwa ke haihuwa, mu ga ɗan taguwa ya hito, sannan mu yi imani da kai. Kun yarda da haka ce? Kuma dutsen ya tsage ya yi ciki ya haihu kamar taguwa ke haihuwa, ɗan ya fito ya zo, ba su yi imani ba. Amma don Allah jarabe su sai ce to ga tana an hisan muku wannan taguwa.
Inda kuke ɗiban ruwa a rijiyar ku za a raba yini biyu. Rada taguwa ke shan ruwa, to ranar ba ku ɗiban ruwa. Sannan tana da ‘yanci ta shiga gidan gona kowa ta ci abinci. Lambun kowa kada a tare ta. To sai Allah sanya mata cin abinci da yawa. In ta faɗa lambu ko gona sai ta mata ƙaf. To wannan sai zan azaba gare su. Kace to mu ba mu iya wannan hankurin. Ta faɗa lambun wani ta canye, ta shiga ga lambun wani ta canye, jibi sai lambun wani kenan. Wato kayan abin nan kwanaki ba mai gona garin nan. Wannan Allah don jarabe su, ya zan sanadin halaka gare su. Kuma suka yi shawara kamar waɗanda suka yi mitin, su ma haka suka yi mitin, me ya kamata mu wannan taguwa? Ce to abin da ya kamata mu kashe ta a huta. Ce kai tana kasuwa. Eh, aka yarjejena cewa a kashe. Wani wanda shi su rashin arziki, malaman tafsir ko masu kisa na cewa suna ne Qudar, Allahu alam. Yau Qudaru, Qudar shi ya je kashe wannan taguwa. Ta zan musiba gare su. Allah ce amin nan naqata Allah suqiyaha fakazzabuhu fa aqaruha fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wa la yakhafu uqbaha. Allah ya darkake su saboda kashe wannan taguwar, ya daidaitar da halakawar, kuma wala ya khafu uqbaha, baya jin tsoron akibar abin da yayi. Ba wani mai mulki duniya wanda idan zai wani abu sai ya tsaya ya yi nazari. In aka aikata wannan ba ya zama threat ga security ko a'a, to banda Ubangiji. Shi kowa zai kashewa, kowa zai halakawa, bai tsoron akibar abin da ya yi. Haka yana iya tara gari gaba ɗaya ya kashe, yana iya tara manyan mutane cikin jirgi ya ƙone, bai tsoron a tambaye shi don me kai. Sannan kuma duk abin da ya sai dai ku yi ta istighfar, kamar da mata ke cewa, kare maganar mata, duk inda Allah ya aza kaya ne zama suke yi. Wannan magana ce mai kyau. Duk inda Allah ya aza kayansa zama suka yi, kuma daidai ne. Don haka duk abin da Allah sai dai ku yi ta istighfar, kada a kuma maimaita wannan abin. To irin wannan da ya samu waɗancan to zai same ku, don kada ya same ku wannan al'ummar. Don haka ba za a saukan muku abin da kuka ce a zo muku da shi na ayoyi ba. Kai dai Muhammadu ka yi haƙuri bisa ga abin da suke faɗa maka. Wa ma arsalna qablaka illa rijalan, ba mu aiko manzanni gabaninka ba masu wa'azi face mazaje irinka. Irinka muka aiko, su ma an ƙaryata su, su ma an yi musu wannan izgilin, su ma an yi musu ta'addanci, suka yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri. Kamar suka yi haƙuri, kai ma ka yi haƙuri. Wato mun aiko su, nuhi ilaihi, muna yin wahayi zuwa gare su. Ku al'umma annabi, fas'alu ahlu dhikr, ku tambayi mutanen littahi, in kuntum la ta'lamu, idan ba ku sani ba. Larabawa jahilai ne, ba wani littafi da aka saukan musu. Jahiliya ta lalata su, ba su da ilimi. To ku tambayi ma'abuta littafi, ku tambayi Kirista, ku tambayi Yahud, dukkan su an saukan musu a Taura, an saukan musu Linjila, cewa annabawa an saukan musu, an aiko su, kuma an saukan musu da littafai, kuma sun yi gargaɗi ga mutanensu. To ci gaba.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين.
Thumma sadaqna.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء، فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
To shikenan, Allah ya ce bai aiko ba gabanin annabi sai mazaje, kuma an sauka musu littattafai, kuma sun yi gargaɗi. Sannan aka ce ma su mutanen annabi Larabawa, ku tambayi mutanen littafi idan ba ku sani ba. To kuma sai Allah ƙara musu wata latifa nan ya ce wa ma ja'alnahum jasadan, su annabawan nan da mun ka aiko da kai cikin su da waɗanda suka gabata duka, ba mu sanya su jasadan jiki ba, la yakuluna ta'ama, da ba su cin abinci, ba mala'iku ba ne. Duk abin da kuke suna yi, suna cin abinci, suna kwana, suna rashin lahiya, suna gewaya bayan gida, suna arme, suna saduwa da iyalinsu, suna rashin lahiya, duk abin da kuke yi suna yi. Qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilai annama ilahukum ilahun, ba ina ne ba ta nake so in ka ba. Qul ma inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya, ni mutum ne irin ku, bambancin mu ana yi wa wahayi zuwa gare ni. To dukan annabawan da sun ka shuɗe irin ka Muhammad ana yin wahayi zuwa gare su.
Sannan an sanya su mutane irin jikinka, ba a sanya su la yakuluna ta'am, cewa ba su cin abinci ba. Ba wata martaba an ka ba su irin ta mala'iku ba. Don su suna ganin kamata ya a ce wanda abba annabi mai wa'azi mai gargaɗi ya zan bai cin abinci, ya zan kamar mala'iki. Haka suke gani. Kamar abin nan ga aya ta Suratul Furqan ko? Wa qalu ma li hadha ar-rasul, ya yawa ci gaba. Ma li hadha ar-rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaqi laula unzila alaihi malakun fayakunu ma'ahu nadhira. Ci gaba. Aw yulqa ilaihi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha wa qala az-zalimun in tattabi'una illa rajulan mashhura. Suna cewa su ɗin suna kafirta, ma li hadha rasul, me samu wannan manzo? Ya ce manzo ne, yana gargaɗi, yana kiran mu abin nan mu bi shi, amma kuma yana cin abinci kamar yadda muke ci. Yana cin tuwon dawa, yana cin masara, yana cin wane ne, yana shan hura. Kamata a ce zan ya bambanta da gare mu. Wayam shi fil aswaq, yana zuwa kasuwa ma ya so ya babban mutum zai zo kasuwa, domin sun saba su manya ba su zuwa kasuwa. To ba aibi ba ne babban mutum ya je kasuwa. Ba babban abin gane malami ya je kasuwa ya ɗauko ya so kaya ya ce wani ya riko abin sa ya zo gida, me ya aibi a ciki? Ba aibi ba ne hakimin gari ko sarkin gari shiga kasuwa, sai idan yana jin tsoron abin nan ta'addanci, wannan ba komai, amma ba kasawa ba ne. Suna cewa to me ya samu wannan manzo yana zuwa kasuwa, don me ba aiko mai manzo mala'iki da sama ya zan yana tafiya tare da shi ba, ya zan body guard nashi? Da mun gane mun ga tare da mala'iki mun san lalle babban mutum na aiko shi, amma an bar shi kamar yadda muke, to me ya bambancin mu da shi? Kuma don me ba a kawo mai kanzi ba da sama, wato abin nan taska, a kawo mai katon sef cike da dala ko cike da pound ko cike da naira? Yanzu naira ta zan ba kuɗi ba ko? Dala ake saye a abin nan a canza a aji, kamar irin saɗin da ake kama yanzu ga an kama abin nan kangon gida, an ce an kama dala biliyan 40 da wani abu, an kai an ɓoye. Waɗannan mutane bai kamata ma suna raye ba, gaskiya ba dalilin sa a bar waɗannan raye. Kwasa ce biliyan 48 ya ruhe, kuma a bar shi yana shaida. Haka ga lauyoyi, ni ban ai ma lauya ya kowa ɓanna ƙasar nan, gaskiya ya kowa ɓanna. Ni gwamma ma ɗan siyasa da lauya, gaskiya. Ka ga irin wannan ɓarawo ya shigo kotu da lauya 30 za su kare shi, 30. To a gama shari'a yau shi kenan, wato sai an shekara 50 ana yi. Kai da an kama a harbe. Yawa shi ɗan magani gaskiya. Yaudara zamba ta yawa gaskiya. Kamata a ba masu bincike abin nan a faɗaɗa bincikensu, ba wai gwamnoni ɗaya ba da sanatoci, har local government su shigo. Duk wanda ya ci kuɗin mutane a amshi, in ba da yana da gida a amshi a sayas. Wanda ya bar mutane maciyata a bar shi maciyaci, shi dan maganin su. Amma haka mutum ya zan gwamna, don rabin kuɗin ƙasa, kashi 2 bisa 3 suna ga hannu ne, kashi 2 bisa 3. Sannan kashi gudan nan bisa uku kuma son rai yayi fa, ba wanda ya samu sai wanda ya kaso. Kuma haka ake son a tahi. Yana yiwa wannan, ko dai ku bari a gyara gyaran ƙwarai, in ba ku bari wata rana wallahi gyaran da an mai muni zai zo, don ba tabbata haka. In ba ku bari an gyara don Allah ba, ku bari a gyara don banza. Da ku lauyoyin nan da ku alƙalan nan masu tuntaye ga kai, duk za ku zama irin su. Amma na yaudara ta yawa, biliyan 40 da wani abu. To je inda wani kai kuɗi miliyan 48 hilin jirgi ya ajiye gudu, ko ba a yi haka nan ba? Makabarta ga abin har ya zama wani abu kamar drama. Ni sai ya tsammanin ma abu kamar ba gaskiya ba ne, a yi kabari a sa kuɗi. To ba yanzu wanda duk adda ko da dala biliyan 2 gare ka, ba ka kai su banki, don da ka kai su asirinka ya tonu. Sannan duk garin nan wa zai canza ma biliyan 2? Akwai shi? Babu. Don haka suke ta ƙoƙarin shugaban nan ya mutu. To yana yiwuwa mutuwar na ba alkhairi ce gare ku ba, yana yiwuwa shi mutun Allah kawo wanda ya yi tsananin, ko bai yiwa? Duk abin da Allah ke yiwa ne. Mu ba mu fata shi mutu, mu ne mai addu'a Allah ya ba shi lahiya.
Ita addu'an mu. Kuma in ya mutu Allah shi kawo wanda ya hi shi. Ba mutum kuɗi mutuwa ga kowa, mu muna mutuwa, awayen mu sun mutu, kakannin mu sun mutu, masoyan mu sun mutu, kuma mun san kowa zai mutu. Ina nan ta yana karatun mu nan gaba kaɗan, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Me bambanci ga mutuwa? Duka ɗaya. Mu ci gaba, bismillah. Ina ne? Sannan wa ma kanu khalidina, kajiya ba? Ba mu sanya annabawa zan ba su mutuwa ba. Kai mai gurin wani ya mutu. Kuma wato ƙasan nan in dai har gaskiya ne a ce irin wanda a shugaban ƙasa an samu guba, in dai gaskiya ne, to ya zan dai gaban za muka sake. Ya za a yi a ce irin ba ma shugaban ƙasa ba ko gwamnan gari, gwamnan jiha, ba a cewa an samu wani abu ba gano sun kasa abin nan ba. Ko gwamna kai ko ciyaman da local government. In dai har gaskiya ne, Allahu alam, ni ban san wannan ba, amma dai ana gana ta yadawa abin nan. To fatan mutuwa wani aikin banza ne. Ga annabawa Allah ya ce wa ma kanu khalidina, ba zama dawwama ba, za su mutu. Bari gurin annabi ya mutu, bari gurin mai karatu ya mutu, bari gurin shugaban ƙasa ya mutu, kai ma za ka mutu. Kila ma kwana biyu tsakaninku da shi. Don lahiya ba garanti ba ne na baka mutuwa. Mutum nawa ya mutu da lahiyar da komi? Mutum nawa ya mutu? Mutum nawa akwance yana ciyo mai lahiyar ya mutu? Mutum nawa yana ya shekara 90 ɗane mai shekara 20 ya mutu? Wanda shekara 90 ya ka jira ga duniya? Kai ko 70 kai ya ka jira gare ta? Kai ko irin mun suka shekara 60, to ko ka mutu ai ka san ka isa ka mutu. Ko na mutu ni yanzu na san na isa yan mutu. Balle ban son yan mutu yanzu. Yawwa. To balle wanda shekara 70 da wani abu. Ciyo ba garanti ba ne na mutuwa. Don haka Allah ya ce wa ma kanu khalidina, su annaba ba zama dawwama ba, suna mutuwa. Bari gurin su mutu, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, masu gurin annabi ya mutu. Thumma sadaqnahumul wa'ad, Allah ce sannan muka gasganta musu alƙawalin mu, gaskiyar da suka yi su ne annabawa, Allah ya gasganta ta ya bayyana ta. Don haka duk wanda gaskiya ta ko kaya ƙoƙarin ka dushe ta sai ta bayyana. Ko kun kashe Buhari kun ka aza wani, Allah zai bayyana da gaskiyar nan insha Allah ta'ala. Zaluncin nan zai mutu in Allah ya so. Fa anjaynahum, mun ka tsar da su, wa man nasha'u, da wanda mun ka so. Mun ka halaka su, mun ka tsayar da annabawan, mun ka tsayar da masu gaskiya. Wa ahlakanal musrifin, mun ka halaka mabannata. Ko a sanya ma tsoro ɗaya, ai wannan musiba ne. Tsoro ɗaya a cika zuciyarka da shi ya ishe ka. Ga ka da kuɗi cikin gida baka iya hidda su. Iyaka ka buɗe sab ka diba ka ƙidaya ka ruhe. Ta ko shi azaba ne. Hitas ka yi sadaka ya hima gaji. To shi gaba laqad anzalna.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
To laqad anzalna ilaykum, haqiqa mun sabkas a gare ku, ku mutane ko kuma ku Qurayshawa da kuke son annabi ya mutu a huta. To wannan wauta ce. Ku sani mun sabkas ilaykum zuwa gare ku kitaban littahi wanda yake fihi zikirukum, ciki ne akwai ɗaukaka ku da ambatonku. Babu wawa kamar mai faɗa da abin da ɗaukaka ta yi. Don Allah Ibrahim tambaye ku, ka taɓa ganin wanda ba ɗan arewa ba yayin mulki yan uwa ne sun zage shi? Musulmi wanda su ko suna ƙoƙarin su kare nasu, duk wanda ya ɓanna suna kare shi. Ba wanda ya ɓanna ƙasar nan kamar wanda ya wuce. Ya kashe musulmi ko ba kashe su ba? Kaga yan uwa sun kishi. Babu inda ba a sabon ba, da Abuja da Kaduna da hannan Sokoto ansa, amma ba taɓa ganin laifinsa ba. Sai kai wawa wanda bai kai Allah sauwaka. Wani lokaci kamar ka riƙa bulala ma akwai ban ciwo. Sai ka gane wannan jahilci ne ko ƙauyanci ne ko rashin karatu ne ko kuma menene baka sani ba, ko samnanci ne, ciwo ne ko gidadanci. A to kada ka ce, kada wani tsammanin abin na ce gidadanci, gidadanci wa ya.
Ya kauyanci kenan. Akwai ciyo ga irin wannan, akwai ciyo. Baka taba ganin sun ƙi nasu ba. Akwai wani farfesa wanda ke saurare ga rediyo, ya ce duk shekarun da an kai na demokuraɗiyya, arewa shekara 4 ɗaya mun kai muna mulki, shekara 4, duk shekara 16, huɗu ɗaya mun kai. Ya ce Obasanjo ya takwas, lahiya lau, ba wanda ya taba shi, ba a sha mai kai ba, ba a kashe shi ba, mai komi ba. Jonathan ya zo ya shidda, Yar'Adua biyu ya mutu, ga Buhari biyu an so a kashe shi. In ka haɗa biyu da biyu nawa kenan? 2 plus 2 nawa kenan? Is equal to 4. Shi kenan. Su ɗaya mun kai, ko su ba mu kare ba, ga sunan ku. To amma ana ta fata kuma gaji musulmi haka fata wannan ha musulmi ha. Ina ganin ne ko muna ko cikin abincin da muke ci akwai wata guba da ake samuna. Ya kamata a bincika a gani. Amma rashin tunanin ya yawa. Ai siyasa ba hauka ba ce. Duk mai hankali ya so nashi. To haka irin kahiran Qurayshawa ke. An sauka da littafin da zama ɗaukaka gare ku. A ce Allah ya zaɓi larabci, ya zaɓi harshen ku, ya aiko manzon da zai game duniya da harshen ku da Ƙur'anin da zai komi ɗaukaka duniya ta biyu ku, kuma kuna faɗa da shi. Wani wata ta wannan babu. Allah ya sa mu gane. Kamar da Allah ya ce ga wata aya, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Wannan ambato ne, ɗaukaka ne gare ka da mutanenka. Ashe duk abin zai zan ɗaukaka gare ka, kamata ka taimake shi, kamata ka taimaki abin nan, ka so shi, ka ƙarfafa shi. Minti 4. Afala taqilun, ba ku da hankali? Ka ji ba ji Qur'ani kamar yanzu ya san abin da muke ciki. Ba ku da hankali? Mutanen arewa, ba ku da hankali? Kuna faɗa da ɗan uwanku musulmi, kuna ƙiyayya ga banza saboda aikin banza. Kuma wani duk a gama siyasan nan bai samun 20,000 cikinta. Shi abin da yake so kawai azzalumi ya je ya sato 10,000,000 ya zo ya bashi naira 5,000. Ko in azumi yayi ya bashi abin nan katon ɗin yawa, kuma sai baɗi fa. Ko an taho zaɓe a yi layi naira dubu dubu shekara 4, kuma sai baɗi a da a baka naira dubu sai huɗu. Da ma shekara da ma 4,000 aka baka, ko wace shekara naira dubu. Haka ake son mu zama. Afala ta aqilun, ba ku da hankali, ba ku tunani. Sai ku zan kamar waɗanda an kawa wani bauri, wani turare na hauka. Ya kamata mu zama masu hankali. To ina ne? To nan dai a farkon tashi ko mu dakata a nan? Don na yan muka wuce nan sai lokaci ya cika, sai mu tsaya a nan. Wala kan kasam na min karyatin ko? To sai mu kwana a nan, lokaci ya yi. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah shi yahe cikin tunaninmu gaba ɗaya. Allah shi biya bukatunmu, ya ba mu lafiya, zama lafiya a ƙasar nan tamu, ya taimaki addini da taimakon addinin musulunci. Allah ya taimaki shugabanninmu, ya ba shugaban ƙasa lafiya, Allah ya mai shi cikin mu lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم